Annabi wannan barakta ala sayyidina Ibrahim ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na ƙasan ma ba ku ɗauko shi ba? Ya yi ya tare. To nawa ne muka kwana? To a buɗe 111. Kai, a nan fa da shida na gani, ko ba a yi da amfani da shi ba ne. To haka ne dalili kenan. To a shafi na 111, babi na shida. Dama mun rubuta ko an gyara albabu sabi'u, sai a rubuta, wanda bai rubuta ba ya shigar. Luju salafiya illa khiyanati akhzan wa ada'an. Babi na shida zai bayani kan yadda 'yan salafiya suka fake zuwa ga nau'in ha'inci a lokacin karɓa da lokacin bayarwarsu, karɓa daga littafi na ko bayarwa daga littafinsu. Alkhiyanatul ula fil aqawil wal ma'ajil. Ha'inci na farko wanda ya zo a wannan littafai guda biyu, al aqawil da ma'ajil. Min al jadir bi dhikri anna thaniya ma fatatu alayhi ayni ba'da ma sabaqa dhikruhu min sha'ani al ghilaf. Yana daga abin da ya cancanta ambata cewa abu na biyu wanda na buɗe ido na kansa bayan abin da ambatan sai gabata na ga sha'anin bangon littafin, wa khiyanatun kabira ittakaba salafiya, wani babban ha'inci wanda yan salafiya suka aikata. Wa zalika fi kitabihim, wannan ya zo a littafin su mai suna al-aqawil as-saniya, bugu na biyu, safa ta biyu, inda qaulihim, inda suke cewa wa qad afradtu radda alaihi, sun kadaita min raddi, ai suna nufin sahibu tahlil kamar da suka dinga kira na da shi, bi risalatin mustaqillatin bismi, suka ce sun kadaita raddi gare ni da rubutu mustaqilli da sunan al-ma'ajil fi raddi ala sahibi tahlil, al-ma'ajil fi raddi ala sahibi tahlil. Wannan shine sunan da suka ce a sun sa wa littafin nasu. Wa qad jama'atu fi hadha al-kitabain ar-radd alayhi, suka ce wai sun tattara mun raddi a waɗannan littafai guda biyu, sun tattara raddin a littattafai biyu. Waliza la yastaghni ahaduhuma anil akhar, saboda haka ne ɗayansu bai wadatuwa gabaran ɗaya. Ma'ana, in kana son ka ga raddin da suka yi mun, dole sai ka mallaki biyu, sai ka mallaki littafin biyu. Dan ka mallaki ɗaya baka mallaki ɗaya ba, to baka mallaki raddi ba. Kaga kenan ba radda zaka Musa musu raddin su gare ni sai ka haɗa biyun du. To zai kuma yi ka haɗa biyun, to a nan rigimar take. Kaga shi kenan ga dai raddi, amma da bakin sun faɗa ba raddi ba ne. Iya, ba zai zama cikakken raddi ba sai an haɗa biyu. Biyun da babu su, ɗaya ne a kasuwa, ɗaya babu shi. Kaga shi kenan. Kar ka ga ai ga ya banga abu kaza ba za ka ɗauka duk yana can. Hasbunallahu wa ni'mal. Wallahi da in yi wannan a sunan addini, gwamma in dai zama nan ne addinin, gwamma ban bashi. Ai wahalar banza ce, yaudara da inci su zama addini. Allah ka shirya. Walidha la yastaghni ahaduhuma anil akhar, da ka ɗayan su baya wadatarwa ga ɗaya. In kana da ma'ajil baka da aqawil, to shirme ne, in ji su da bakin su, ba zai wannan ba zai wadatar da kai ba. In kana da aqawil ba ma'ajil, shi ma ba zai wadatar da kai ba. Ya zaka wadata? Sai ka haɗa biyun du. La haula wala quwwata illa billah. To ku haɗa su ku buga man tare, ko ku haɗe su gu ɗaya, duk gaba ɗayan an ga haɗe su biyun du ba su kai rabin wannan nawan ba. Ga nayi ga nawan a gu ɗaya ya haɗu.
Eh, me za ba za ku haɗe su guda biyun gu ɗaya ba, tunda ɗaya bai wadatarwa gabaran ɗaya, kuka kuma raba, kuma kuka buga ɗaya kuka ɓoye ɗaya, kuma kun san wanda aka buga ba zai amfani ba sai da wancan. To in kun gane irin addinin da suke, kuma wallahi duk a haka suka gina addininsu. Wallahi su dai burinsu ai galaba a duniya, irin abin da Muawiya ya koyawa mabiyansa. Laisa ma yuraka kama yurwaha wa tilka akhbarun faqad Rawaha mukhbiru ghaibin duna an naraha wa laysa ma yuraka ma yurwaha. Yadda masu addinin shakku suka faɗa cewa idan za ka ji daɗinka a duniya ka ji daɗinka kawai, wannan gidan na ɗayan da ake faɗa labarai ne, kai baka gani ba, ba ni tabbas da ya nuna akwai. Ana cewa a sama akwai, ba wata alama an ji su. Don haka nan in dai za a yi galaba a duniya, wannan lahira ko uhu, wal iyazu billah. Wa ala qari amin wa ala qari al-karim an yutali'ahu ma ma'an. Daka alal qari ya zama dole ga mai karatu an yutali'ahu ma ma'an, ya duba biyun duka tare, leta bayyana jahalati wa dalalati sahibi kitabit tahalil, dan ya gane bace-bacen da jahilce-jahilcen mai tahalil, wato Abdul Jabbar kenan. Amma za ka iya gane batansa da jahilcinsa ba sai ka haɗa biyu, dan ka riƙe ɗaya ba ka gane batansa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. هذا الكلام مصرح بأن الكتاب المذكور المعاجل مطبوع ومتوفر في متناول الأيدي. Idan muka dubi wannan magana tasu, tana nuna mana ƙarar cewa a littafin nan da suka ambata, mana duka biyun nan suna hannu, an buga su, kuma ga mai son su zai je kawai ya ba da gishiri a bashi manda. Ta kai tafi ka duba su guda biyu, ba za ma ka iya gane ɗaya ba sai da ɗaya. Kaga ya kamata ma duk zata za a sai zama tare suke gu ɗaya. Kana zuwa in ma ka sai ɗaya ce a'a, ina baka shawara ka sai biyun duka. In baka haɗa su ba, ja da yalo ne sai sun haɗu za su tsaye da gudawa. Amma ka sai ɗaya ba ɗaya to za a ci gaba da zama cikin larura. Ya zama inda za a sayar da ma ga su, ko ba haka ba? Tunda dai maɗaba'a ta ƙi yadda ta buga su gaba ɗaya a guguda. Wata ilgo kwamfuta ce da aka sa ta furzo ɗayan waje, muka sani ta karɓi ɗaya ta ƙi karɓar ɗaya, da aka yi su daban-daban. To da aka yi da tunda dai an yi daban-daban ɗin, kun ga ya kamata ya zama a dinga sayar da su a haɗe, ko ba a haɗe ba dai tare, a sayar da su tare. Ya salam. Bi dalili saboda faɗin su wa alƙari kalim an yi ɗali aw ma ma'an. Ala ɗin na ba ma'ana yajibu alal ƙari. Ku gane bambancin balarabe ce alaika bi kaza, ala kaza bi kaza, ko li kaza kaza. In an ce lil qari'il karimi to ma'anarsa yana da kyau yayi, amma sai aka ce alal qari'il karimi ana dole yayi. Alal qari'i ay yajibu alal qari'i, lil qari'i ay yanbaghi lil qari'i. Amfani da kalmar ala tana nuna dole in za ka karanta ɗaya ka haɗa shi da ɗayan. Don Allah ya kamata a babin amana a saki ɗaya ba ɗayan. In wani uzuri ne ya riƙe ɗayan ya kamata a jira sai radda ya fito, domin ka ce alal ƙari an yi ɗali a huma ma'an. Ya zama dole kan wanda zai karanta ɗaya ya duba ɗayan tare. Ashe ya zama dole akan ka kai kuma ka sake su tare. Ya zama dole akan ka ka buga su tare. Ya zama dole akan ka ka kai su kasuwa tare, domin ya zama dole akan mai karatu ya karanta su tare. Amma ka raba su kuma ka ce dole a karanta su tare, akwai ha'incin da ya kai wannan? Ta kun ji addinin salafiya. Wannan mu'awiyanci ne, nau'i ne daga irin tsarin siyasar mu'awiya. Allah ka kare mu. Wanda ma karatu ma ja a fiya mishi safa sab'a ila thamaniya raqam isnin inda qawlihim, da na karanta abin da ya zo shafi na 7 zuwa na 8 raƙami na 2 hamish kenan, inda suka ce raji raddi alaihi fil ma'ajil, tun daga shafi na 2 jama'a Suka fara irja'in mai karatu zuwa ga ma'ajil daga shafi na biyu a aqawil. Ana matsawa shafi na biyu aka yi lamba aka ce to koma ma'ajil, cikon bayani na can. Daga tun daga shafi na biyu na fara buƙatuwa ga ba zan fahimci me a shafi na biyu ba a littafin da ke hannuna, sai na duba ma'ajil. Izdartu yaqinan ala wujudil kitabi fi suq. Wannan sai sa na nutsuwa ko sakankancewa kan cewa lalle littafin nan al-ma'ajil kenan yana kasuwa. Wataƙila a ko wanda aka ba ya kawo mun, ya kawo ɗaya bai kawo ɗaya ba, ko kuma wani abu ya samu ɗayan dai, amma zai zama biyun nan dole suna kasuwa. Ni kuma gashi ɗaya aka ban, tunda su suka ban har gida, har gida suka kawo a ƙawil ɗin, suka bar har gida aka kawo. Suna duba sai na ga an ce biyu ne, ba zan gane wannan ba sai da wancan, sai ci to aka kawo ɗaya. Tun daga nan na shiga mamaki, kamata yan ga biyun nan an kawo mun gaba ɗaya, tunda dai ba ni na nema ba, da kasan ba zan gane ɗayan nan ba sai da ɗaya haɗo su duka kawo mun. To ina duba daga shafi na biyu daga an fara lamba ƙasa an ce bayani bai cika ban koma can. Dole in sakankance abin da ba za ka ba sai ka kamar ba wanda zai. Wallahi da in addini aka gwamba ka in shi. Dan duba shafi na biyu nan an ce duba ma'ajil, sai na daɗa tabbata akwai ma'ajil a kasuwa. Wani uzuri ne ya faru ba a haɗo min da shi ba. Iz la yuqalu an ya'mura muslimun muhiqqun bi muraja'ati ma la wujuda lahu fi mutanawil al-aidi. Domin ni a iyatawa falsafar da yaƙini na musulmi na ƙwarai ba zai ce maka duba abu bayan ya san babu abin ya umarce ka cewa ka duba shi. Umarni ne da mustahili, umarni da mustahili ko Allah ya haramta wa kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a, ba ya cewa kai abu sai wanda zai yiwu, wanda zaka iya. Wa bil akhassi qad sarraha bi anna al-kitabaini la yastaghni ahaduhuma an al-akhar. Musamman da yake ya faɗa ƙarara, sun faɗa ƙarara cewa a kuma wannan ku gyara duk inda wato sarrahu ya kamata ya zama kad sarrahu. Dan duk abin da suke faɗan nan duk tsadda kuka ji ko sun ce sun yi wata lacca ko sun yi haɗuwa suke yi, ba mutum ɗaya ba ne. Na saman da aka daddoke kansu kunya ta ishe su, su suke ba su shifta ga na ƙasa. Hakan za su yi rubutun tunda su ma sun san ba raddi ba ne, wasa da hankali ne, ba wanda zai da sunansa ya hau. A waɗanda suka kasuwa ta kankama suke ci suke sha da harkar, saboda duk wanda ne raddin nan fa zubewa yake, farashinsa gaba ɗaya zero ki kuma saka gaba ɗaya suka ɓata. Sai su dinga turo a wanda suke tata sifir fanko, wanda dama fanko ne ba da lamba, balle in ka rusa shi ya zama ka rushe lambar. Da ka kusa jam'i kan sarrahu, zan kawo a nan tabbatar muku duk abin da suke jumlatan suke haɗuwar su yi shi ƙarya suke yi, ba wani ɗaya da yake da abin da zai tofa sai ya ba da tsaraba a haɗa sannan a kawo Abdul Jabbar hari. Amma a hakan fa an tauna matsala 40 da ƙyar su ɗau ɗaya ɗayan ma kuma sai ku ga an tashi mayar musu da basi ba da yafi. To duk wanda ya bar gaskiya haka zai ta wahala. Allah ka tsare mu da barin gaskiya. Wadu nafsal khiyana, suka maimaita irin wannan ha'inci shafi na 41 zuwa 42 hamish na 1, haisu kalun da suka faɗa bayan wani magana wa fil ma'ajil ziyadatu takhrij wa tahqiq. Wai wanda yake sanya ƙarin tahqiqi da bayani da suka yi akan mas'alar to ya duba ma'ajil, a nan ma haka suka ce. Wata karar nafsul khiyana, sai kuma maimaita wannan ha'inci shafi na 94 al-aqawil hamish na 1, inda suka ce a ba da kalami fi min khiyalatil muzriyatil mukhziyati ma sayati. Bayan sun yi wani irin ha'inci mai ban takaici mai kunyatarwa, wannan ha'inci mai kunyatarwa zan masa babi a gaba. Wani ha'inci ne wanda Allah ni dai abin yana bani takaici.
Mutum ya ɗau wannan usulubin a matsayin addini, duniya ba ta kai haka ba. Wallahi ba ta kai ba, ba ta kai ba. Abin yi fa da yawa. Malantar nan kuma wanda ya ce dole ka yi ta, ka rufa kanka asiri man ka kama wani layin. Abin kunyar da suka yi nan za ku gani ci da ƙarfi kawai, da kuma kai wannan yana tabbata mutanen nan a ƙarƙashin ransu suna faɗar Allah ba su imanin akwai shi ba. Da haka dama suke mai wannan cin karan kashin abin nan, cin kashi da ake faɗa. Su wasafta shi sifar mahalukatu irin ka ma gaza da kai ma gaza da kai. Dan yanzu irin zubobin da suke ba Allah, sarkin duniya da ya kasaita ma ba zai yadda da su ba, irin yadda suke wasafta shi. Magana saukarsa a rufa da jangwado, ya laga ɗaya ya ɗaura ɗaya a ƙugu tik, da maganar gaggafu masu ɗaukarsa da fuskar gaggafa da fuskar sa da fuskar halittu waɗanda wake ba mu a duniyan ma a nan ba wasu masu fuskar sa, su ba masu ban tsoro ba ne, su ba masu kyau ba ne, balle ya ce kyansu ne ko kwarjininsu ya zama su ne manyan dogaran Allah, sa da gaggafa da zalbi da zakara ne ko da ni. To irin wannan sifofi dai shi ke nuna muku, yake nuna wanda ya san Allah, wallahi mutanen ba su imani da shi ba, da ba su dinga keta shi haka ba. Ku fahimci wannan. Kuma shi ya jawo duk bayyanan nassi za su iya watsi da shi su taki, saboda agunsu kawai magana ce ta iya duniya, sai ƙarya ba komai ba ne agunsu. Ina addinin ya zama haka. To za ta zo dai kan mu tsawaita kanta. To bayan sun yi wannan, jazakallahu khairan, bayan sun zo da wannan abun kunya, sai suka biyanta kuma da cewa raji'il ma'ajil wa fihi ziyada, kuma ma'ajil zaka karin bayani a ma'ajil. Sai na ga wato abin da ya fara ja hankali na ma'ajil ɗin nan da farko ba a kawun ba. Na biyu din da suka ce a duba ma'ajil sai ga babu lambar shafin magana. Yace to shi ma'ajil din dan ƙaramin littafi ne da zai yi kawai da ka buɗe magana ka ganta ba lamba. Da ce wannan sai sa ni na da shakka kai da magana. A faktartu bi hadhihi khiyanati ko faktiraran bi hadhihi khiyana ba'astu man yashtari hadha alkitab. Jama'a, ban sauke al-aqawilu thaniya ba sai da na sa aka karaɗe duk kasuwannin da suke Kano na littafi. Ana nemo min littafi mai suna Al-Ma'aji na 'yan salafiya, aje nan babu, aje nan babu, aje nan babu. Duk inda na tura cigiya zai ada a ce ai su ba su ma taɓa jin littafi mai wannan suna. A ce ai na kwanan nan, na ce na kwanan nan ɗin bai shigo kasuwa ba, babu littafi, babu shi. Ni ko na rubu wa finna ta'akkadtu ko ta'akkada li khuluwu jami'il hanati wa marakiz bai'il kutubi an hadha kitab. Bayan an karaɗa ko ina na tabbatar da cewa babu wannan littafi a wani shago ko a kan wani tebur wanda ake sai da littafi. Summa ba'da al-haiti wal hat hasaltu ala nuskhatin yadawiya fiha khudud yad adi salafiyya azunnu shakhsiyata al-musta'ara allati ja'alu ismaha ala gilafi sabiqi dhikruhu. Bayan an karaɗe gari babu littafi, a kasuwanni babu, a shaguna babu, na aro ma babu. Da ƙarshe na yi sa wani ɗan uwa ya siddi tun daga Kano ya tafi har Gusau da shasiya shi ma musta'ara da kamanni wanda yake na aro. Na samu mai ɗan gemu gemu haka, mai ɗan alamar ko da yake yi min abubuwa ƙarasa. Na ce to kaji Kar kuma ka yadda su san, ba ma magana daga guna ba, kakka yadda ma san kai ɗan ɗariƙa ne. Aka yi sa'a kuma mai kyan kai ne, ya je ya same shi suka zauna. Ya ce akwai littafi da kai alaƙawul a karmakalla, wannan littafi kyansa ya isa. Ya ce masha Allah. Ya ce ai ni ina karatu ne a jami'ar Sokoto, Usman bin Fodi, a nan nake. Albarkar littafin naka yan Abdul Jabbar din na ƙure su. Masha Allah, masha Allah. Ya ji to amma matsalar akwai littafin da gaba a ciki kuma da yawa maganganun sai ka ce suna can, to kuma na ji duk kasuwa wai ce yayi ba a buga ba. Ƙarar ya faɗa da bakinsa ba a buga ba, amma fa a nan yana cewa ba za a ma gane na hannu ba sai da wancan. Da bakinsa ya ce ba a buga ba. Ku ji da kyau. Ya ce to akramakallah ya kamata lalle in samu littafin nan, saboda mafi yawan maganganun duk ba sai an koro abu yana daɗi sai a ce yana can. Sai ce to sai dai ka je ka dawo. Da dawo Kano ya zo ya gaya, ya ba shi lokaci ce ya koma. Lokaci yayi wannan ba Allah na kuma sa shi ya sirdi ya koma ya ji. To motar da suka je da ita da tambari a jikinta na a'a to ai ba a kai gun ba, sai suka aje ta a ba can nesa a wajen kasuwa, sai suka karasa da kafa. Ya janye kafar wandonsa sama ya karasa, je ya shiga ya ɗauko littafi, ya ce to sai su tafi aje a yi photocopy ya bashi kofin na asali nasa a lokacin. To an fataho sai ga yana hara inda mota take. Allah ya sa yi hikima, ɗan goce ta waya ya nuna musu cewa lallai su maza su matsa. To yayi dabara dai aka matsar da motar, suka je suka yi photocopy suka dawo. Shi daga can ma suka yi sallama, ya zagaye je ya hau mota ya kama gabansa. To kun ji da yadda na samu littafi. Amma fa gashi a nan fa saboda tsoron Allah yana tallan a duba littafin ba za mu a gane me ke cikin wannan ba sai da wannan hannu. Dan Allah wannan ya zama addini. Na rantse da Allah da in yi wannan addini gwamma kawai in haƙura in bari. Domin me? Kai wahalar banza kuma lahira ka shiga wuta. Gwamma kakkai wahalar. Ka ji da wahala ɗaya kawai. Da a duniya ka wahala, a lahira ka wahala, gwamma ka ji daɗi a duniya ka wahala a lahira, da ka wahala a dubbin. Allah kai mana luɗufi. Na'am? Eh, kai bayan an kai an komo alhaitu walhat, wato kalma ce da Laraba suke amfani da ita da take ishara zuwa ga ɗanɗana kuɗa. Eh, an kai ruwa rana, ko a ce an kai an kawo, ko an sha ƙwarbai. Eh, duk dai duk haitu walhati za ta karɓi wannan fassara. Latayya wallati duk ma'anar su ɗaya da haitu walhati. Kalmomi ne da suke nuna ɗanɗana kuɗa. Allatayya wallati suna nuna an ɗanɗana kuɗa. Haitu walhat. Akwai alhiyadu wal miyad, shi ma duk abu ɗaya ne. Ana cewa ba da alhiyadu wal miyad, ba da alhaiti wal hati, ba da latayya wallati. To bayan dai an kai an kawo jama'a an sha ƙwarbai, na samu wannan nuska ta hannu. Maɗabu'a ce amma ba a buga ba, da rubutu na shi wannan ina zaton mutumin da aka sa sunansa ne. Eh, huwa khaddun masha Allah, rubutu ne wanda dan da za a gan shi tubarkalla. Fi gatin raunaki wal jamal, abu ɗaya jumla ɗaya zai soke ɗora wata ya soke, al'amarin da yake nuna ɗaitarsa a larabcin mutuƙa gaya. Amma kuma haka an amfani da shi a zuwan wai zai raddi. Sawaka tasaddar littadrisi a shiga ta can a gaba ma. Wa bi fadli ma tamattau bi zalika al-khadd tamakkantu min qira'ati bi su'ubatin jiddan. Albarkakken rubutun nake karanta shi da kyar, domin duk.
Da ya wani rubutu, ina ƙoƙarin in fahimci me ya rubuta, domin gudun kada rashin kyan rubutun ya sa in masa fahimta bai bai. Sai na tabbata duk irin yadda ya jagwalgwalan larabcin na gane me yake zancewa, ko da da ma'anar ne ba da lafazin ba. Wannan kuma zai zama wani luɗufi na Allah. Kun ga yanzu ko da sun dabara su ce su buga saboda wannan tonan sililin da na yi, to sai da ya gama duk abubuwan da zai yi na gyacce-gyaccen da yake da su, ya kuma yi hoton da hannunsa ya ba wa ɗan aiken nan ijaza ya da wuya mutlaka mushafatan. Saboda haka yin wani daga baya ba zai canja komai ba, wani sha'anin Allah. Dan yanzu wanda za su yi ma daga baya su kai kasuwa misali, a guna bai kai ingancin wannan da mai shi ya ɗauka ya bayar da hannunsa. Dan shi wannan haɗe da ijaza, shi da kansa suka je photocopy ya danƙa wa ɗan aiki na, ya ba shi shi a zuwan ya je jami'ar ɗan Fodiyo ci gaba da ƙuri ‘yan Abdul Jabbar. To duk me yasa ne wannan? Saboda tsayar da adalci. Zan iya raddin wancan tunda ba wannan hannuna. In an magana in ce iya abin da na samu kina kasuwa wannan babu shi, kuma har kun Allah na fita. Kun ji da kyau. To amma tun da ya ce ba za a gane ɗaya ba sai da ɗaya, ya kamata ni ko lallai in adalci ka raddi in ga ɗayan. Ban rubuta harafi ba sai da na karanta biyun duka. In jin sharaɗin ya cika ko? Na ce to ko lallai yana da abubuwan faɗa ba abun faɗa ba. Daga nan na ɗora kuma na ci gaba. Ga mujalladi na ɗaya, ga na biyu a hanya. Wallahi takaita ne don aikin da yawa. Wallahi sai ne mujalladi huɗu, inda yadda mawdu'an suka nuna zan yi. Wallahi huɗu za a yi kamar wannan kuma. Don haka jama'a, a nan nake cewa wastafattu minhu ashiya ja'alatni udriku bi wudu'i mustazalika ad-da'iyati salafi al-mu'allif an-naqid. Na fa'idantu da al'amura waɗanda a taƙaice suka sa na riski cikin sauƙi matakin wannan marubuci da waɗanda suka dafa masa ya yi rubutun a wajen talifi da naƙadi, wanda wannan matakin da suke kai shine a magana ta gaskiya fanko ne su, ba raddi suka yi ba, ƙifaɗi suka yi, ƙin Allah suka yi, gudan ta kuma kawowa ɗaya, biyu, uku, huɗu da hujja mabayyaniya. Wa annahu fil ilmi ala qimma, eh lallai ya hau tsororuwar daraja ta ilimi. To sai ka juya magana sai ka gane karatun. Wa kullu man qara'a tilka an-nuskha war'a ma qad ra'aytu la yasawu ghayru al-bukai ala al-ilmi wa dhahab ali hatta istada mislu dhalika al-adami an yara nafsahu ala lit-ta'lif. Jama'a, duk mutumin da ya duba wannan littafi ya ga abubuwan da na gani na ɗoraru da wannan mai da'awar naƙadi ya yi, ya san wallahi magana ilimi ta wuce. Irin wannan mutum zai iya sa baki a magana ilimi. To ba malamai kuwa, da malamai ko a ɗaliban kirki ba zai sa kansa ba. Yana buƙatar a koya masa haɗa baki. A daidai lokacin da ya lalace ilimi ta kai ga yana ganin zai iya naƙadi har yayi talifi, wanda mustawansa baƙi yake buƙatar ya inganta yadda ake haɗawa. Don haka lillahi darru man qala tasaddara littadrisi kullu muhawwasin jahulin li yusma bil faqih al mudarrisi. Suka ce kullu muhawwasin, dukkan mutsatsi, jahulin jahili, tasaddar littadrisi ya bujira ga koyarwa, li yusma dan a kira shi da faqihi, a kira shi mudarris, malami, faqihi, masani. Wa haqqal alil ilmi an yatamassalu Bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Ya zama dole ga malumma su saba misali da wani baiti wanda ya tsufa a majalisan malamai ana misali da shi. Waɗannan biyun na mutum ɗaya ne, wannan na ƙarshen na mutum ɗaya ne. Baituka ne uku amma ba na mutum ɗaya ba ne su uku. Biyu marubucinsu daban. Wannan na ƙarshen istishhadi ne. Laqad zalata ta ba da min hazaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Jama'a, wannan baiti malamai suna yin misali da shi a sanda a lokacin fa da malaman suna cewa laqad hazalat, dabbar ilimi ta rami, hatta ba da min hazaliha kulaha, har ta kai ga kodar ta biyu. Kula tasniya ce ta kiliya, kodar ta biyu sai da ta zama ana gano alamarta. Ƙarshen rama kenan, dan ya zama na kenan ciki ya ɗan kware ya kai ga kashi, inda ita ba a zahirin nama take ba, a cikin uwar hanji take. Ta kai ga ana ganin ta rama ta gama ta karewa. Wa hatta sama kullum muflisi, ramarta ta kai ga duk matalauci, ko mai talaucin sa ce zan iya siya, ya zo ce nawa, saboda na ga zai iya biya. Sadda ilimin yake ilimi da zaka yi da'awar ilimin ka ci gidan kula da waje, ka gudu ka bar gari saboda kunya. In an ce da irin waɗannan su dawo ilimin sun isa. Ana da'awar ilimi ba wai ba in ke yanzu nan za a kewaye ka da masailu na ilimin na haƙiƙa da imtihanatu na malamai na haƙiƙa, sannan akwai ilimi. Amma yanzu fa duk wanda ya iya ƙaƙala malami ne. Saudiya ta sauwaƙe harkar ilimi, da ka je ka shekara 4 ta baka kwali shikenan ka zama da'iya, sai ka zo kai ta yi. Kuma babban abin takaicin duk ƙarya take koya musu, usulubin malamansu wanda Ibn Taymiyyah koya, Ibn Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab ya koya wa mamlaka ta Alu Saud, suke ɗiban 'ya'yan musulmi wannan ƙarairayin a koyo musu dawo su ta yi. Za ku gansu a nan tili tili ƙarairayi malamai na yankan shakku. Allah ka tsare mu. Wabil ikhtisar, a taƙaice, fa kitabul ma'ajil lam yakun abadan matbu'an. Babu wannan littafi a kasuwa, babu, ba a ma buga ba. Shi da bakinsa ya faɗi wannan, da bakinsa ya tabbata wa ɗan akita babu, kuma sai photocopy ya kai akai. Allah ya mantar da ni da na fito muku da shi yau, amma gamata in fito da shi don ku ɗauka ya zama shaida. Yana nan a aji, zan fito muku da shi ya shiga cikin shahidi. Wa irja'u salafiyyati liqari ilay duna al-isharati ila dhalika khiyanatun khabitha. Cewa aje a duba wannan littafi ba tare da sun faɗi babu shi ba, wannan babban ha'inci ne, ƙazamin ha'inci. Mutumin kirki ma ba zai shi, ballantana musulmin kirki. Mutumin kirki zai ce maka dab ka duba abin da ya san babu? A zatona ba zai ba. Ba fa sai musulmi ba, har kafirin kirki akwai kafirai masu ɗabi'a. Na gaya muku kullum na yawan baku misalin nan da yake nuna cewa akhlaqu na girma akan same su a cikin wasu musulmi. Abin takaici kuma a cikin musulmin babu sai kaɗan. Wallahi wannan abin da suka yi, inda a yau ɗalibin jami'a a wata jami'a daga jami'in Amerika zai wannan, za su kore shi daga makaranta su hana masa haƙƙin sake yin karatu. Saboda idan ya karatu zai ba da shi a wannan tsarin, zai lalata mujtama. Irinsu ana harata musu haƙƙin a ba su damar da za su yaya irinsu. Na gaya muku mun shiga shago na Yahudawa ne a New York, irin wannan shopping center mall wanda suke cewa mall. Mall ne wanda ni dai a duniya duk yawon da ne ban taba ganin irinsa ba. Ƙwarai kuwa. Na Yahudi ne, na Yahudawa ne, a New York yake. Na sha gaya muku ai.
Inda muka je muka yi siyayya, muka fito daidai gun da ake sa kaya a na'urar da za ta, mun ma gama biya a shi, gun fita ne. Gun fitar kuma akwai inda za ka shiga, duk abin da ba a riga an makin ɗinsa ba a can, to za ta nuna. To me wannan aunawar mun zo, ya karɓi receipt na hannunmu, yana duba kayan, yana sa su a na'ura, sai ya ga wani mai ɗaya a cikinmu ya siye shi $100. Sai ya ce, sai ce koma gefe, sai ya ware shi, ya gama auna kayan. Muna ta mamakin me ya faru, me aka yi. Sai da aka gama, sai ya gama ba mu kayan mu, mu ya sallame mu, ya ce da wannan ɗaya daga cikinmu ya tsaya. Sai koma can kantar da aka biya kuɗin, ya yi magana da su, ya yi magana da su, sai ya dawo. To sai ki ba mu haƙurin tsaye da mu da yake bayanin me yasa ya tsaye da mu. Ya ce ya ga an sai mana da wannan mai $100, wanda shi ya tabbata wannan man ba zai $100 ba. Ashe wa yaƙin da yake na ka a ƙware mu ne mu. Ku ji akhlaq. Shi ba yana yaƙin ba ne kar mu ƙwari kanti, wanda a nan duk mai kanti yaƙin da yake kenan. Duk wani shopping center suna aje na'ura ne kar a ƙware su, amma ka ai ƙwara nan bana da can akwai wanda yana daga cikin muhimmar aikin su, su tabbata yadda ba sa son a ƙware su, kuma kar ya zama an ƙwari kwastoma. A America na ga wannan. Aka tsare mu, ashe shi yana ganin an ƙware mu ne. Sai da ya koma sai samu ashe medicated ne, ba mai ba ne na bleaching na ba na make up ba ne, na magani ne. Shi yasa yi tsada, mai ne na magani. To sannan shi wanda muka tafiyar ma ya san ba suna ne ya zo ɗaya ba irin wanda zai siya ba ne, wanda matarsa ta ce siyo mata, ba irinsa ba ne. Wannan da ya siya ma likita ne ke rubuta wa mutum. Sai suke faɗa mai, to ai wannan dalilin tsadarsa magani ne, amma dai duk man kamfani ɗaya ne, suna ɗaya ne, amma shi wancan na make up ne wanda shi zai siya, shi ko wannan medicated ne. To sai wannan ya zama ne fito masa da wani abu kuma da ya to da maganin ma ba zai yi amfani da shi ba, ko ai bisa rashin sani ya cutar da matar tasa. Sai ya ce to ai shi na make up ɗin yake so, yake gaya wa shi mai tsaron. Sai ce to bari in kai ka gurin da na make up yake. Sai je aje wannan ya kai shi, sai gashi wanda yake son $13 ne. Sai ce to kaga abin da ya faru, shi kansa kaga yana can saboda sunan da ya zo ɗaya. Sai da ya koma suka mai bayani ya gane shi ma ashe iri biyu ne, shi ma zaci na make up ɗin ne, ya san shi bai kai $20 ba, ya ga an sa mana $100 mun biya, ya tsare mu akan ya je karɓo mana raguwar kuɗin mu su hukunta wanda ya cuce mu. Ya je ba da aka dawo masa da canjinsa sama da $80, aka dawo masa da ita canji, kuma da buƙatar da ita yake nema ta $13. Wai misali nake ba mu na cewa akhlaq, akhlaq, kun ga ba musulmi ba ne. A American ma matsiyatan ne domin Yahudi ne, kantin na Yahudawa ne. Da me suka gagare mu yanzu suka gallabe mu? Ita fa shari'ar duniya adalci Allah yake nema, ta lahira ce yake buƙatar imani. A duniya da zahiri Allah yake hukunta bayi, a lahira ne ke bincika zuciya. Ba Allah bai da matsala da kai a duniya game da zuciyarka, sai a lahira. A lahira ne bai da matsala, ba ruwan Allah da zahirinka, zuciya zai hukunta a lahira. A duniya kuma zahirinka, da haka suka gagare mu. Saboda abin da Allah yake auna a duniya sun fi mu quality a ciki. Suna suke ta wahal da mu. A daidai sadda marubuci da sunan zai raddi ya kara sunna ya rusa bid'a yake ha'incin da Bayahude ba zai ba a shagon sai da man shafawa. Ba zai taya wannan abin da yanzu yake cikin wannan littafin da zan waraddi ba. Shine ka yi dabara ka cuci abokin munawararka, ka ƙirƙira littattafai guda biyu, kai ta ƙarya nan ka ce akwai a can.
In aje can ɗin ka ce babu, yana can, a koma can ɗin ka ce a koma nan. Kafiri ba zai da a shagon sai da man shafawa ko sabulin da za a yi wanka a yi wannan abin a cikin san insaniya ta tabu. Dan mu mun gani. A kun gani addini ya shiga uku. Yadda addini ya koma hannun irin waɗannan, kuma yanzu ne ko ina a gwamnatoci su aka yadda da su, su ake ba manyan motoci, su suke kwanta a jasu a baya, in an kafa kwamitoci sun fi kowa yawa, in za a ba da shawara su ne, kar Abuja ta ji sun mamaye bila ko ta ina. Duk sadda za ka gani waya kwanaki yana taron wayan manyan arewa su ne akan gaba. Da lullubi maƙaryata mala, addini ya rushe. Maƙaryata na suka gina addininsu a wannan usulubin, kuma ƙarya ba tsinta ƙas ba. Ma yaku min sharrin atawu fa inna ma tawarasahu aba'u aba'ihim qablu. Za mu zo wajen akazibu na Ibn Taymiyyah, ku dinga ganin ƙarya tsagwaranta ba sirki. Ƙaryar da duk haushin da suke kar kaina wannan gunne ba sa san aji. Duk haushin da suke musifarsu ba akan maganar hadisai ba, hadisai ba sa gabansu. Ibn Taymiyyah ce babban masifarsu. Kwarai. Kuma billahi allazi la ilaha illa cimni daga kunzum tsakura ne. So nake dan suka ci gaba da wannan rawar kan, to sai a zauna a sa tebur sosai a caja littafan Ibn Taymiyyah. Ni na imanin billahi lazim zan fito da abubuwan da su ma sun gansu da farko za su karyata su. Amma a ƙarshe kuma zai zama dole kai shu. Dan ga ƙarairayin za mu kawo a nan. Ƙarya lafiyayya, ƙarya da dai ba ƙasƙantacce ba, da Allah ya wulaƙanta. Kamilin mutum, jahili, amma mai kamalar ɗabi'a, wallahi ba zai ba. Ba zai ba. Ƙarya. To aka baka gina addinin da yanzu ‘yan boko da masu mulki suke ganin abin arziki ne, suke shiga. Ƙarairayin banza ne. Muna tafe kuma. To ba da kana faɗa ba, muna tafe. Allah ka mana magani. Da haka ya jama'a, saufa ya til bayanu fi sababi rukubihim laha. Idan yi bayanin me yasa suka aikata wannan babbar hiyana. Wa qra fi ma sayati, fi ma ya ati ne ba ta'ati ba, fi ma ya ati a getta. Qalati salafiyya, to wannan wan me za ka ɗauka a ciki, ni ko microphone? Jama'a, ga abin da salafiya suke faɗa a shafi na 94. Asani suka ce abu na biyu, law sallamna jadalan anna shaykh al-islam akhta'a fi dhikri sarawil badal al-imama ko badal al-imama ko ghairu ma'sum wal khata'u la yakhlu minhu ahadun. Sai suka ce muqaddara shaykhul islam yadda suka sa mai, wai a kaddara yayi kuskure ya faɗi sarawil a madadin imama, to ai shi ba ma'asumi ba ne, shi kuma kuskure ba wanda baya yi. Yau kuma ai dukan ne duka. Da a ce aka yi ma kullu hadisin la ya'rifu Ibn Taymiya fa laysa bi hadis. Sannan an ga gangara, yanzu kuma ana cewa fa huwa ghairu ma'sum wal khata'u la yakhlu minhu ahad. Tukuna ma a mu je tukun, mu je zuwa. Ba mun ce a daina ba sun ƙi. Ibn al-Arabi, Ibn al-Farid, Ahmad Tijani, mun ce a daina an ƙi. To Ibn Taymiya mu ma kuma mu abin da suke za mu yi musu ba. Misali, duk sun cika littafansu da cewa Ibn al-Arabi ya ce ar-rabbu abdun wal abdu rabbun, ya laita shi'ri man mukallaf. In sun isa su kawo nusa da ta rubuta wannan ko man al-mukallif, shi ce al-abdu abdun war rabbu rabbun, suka akasta mai. Shine abin da yake cikin Futuhatul Makkiya. Suka ce ya ce al-abdu rabbun war rabbu abdun. Wani kitatimin makaryaci wai shi Abdurrahman Abdul Khaliq mutumin Kuwait, ba salafe ne na yankan shakku, gasashe wanda ya riga ƙone. To mu ba ma irin wannan, Allah tsare mu. Ba gu ɗaya da muka sauya Ibn Taymiyyah harafi ɗaya.
Abin da muka ce yayi, in muka ce ƙarya ne, a duba za a ga haka take. Amin. Allah kuma ya ƙara huwace mana bin gaskiya. To jama'a, fa fi huna ja'alat as-salafiyatu raqam hamishin nimra wahid. Da suka kana jumla sai suka yi lamba ramishi ta ɗaya, suka kai lamba ƙasa. Sun maƙalar sai salafiya suka ce, ƙala sahibu kitabil isbali da ghairi al-khuyala, wani marubuci da ya rubuta littafi mai suna al-isbalu li ghairi al-khuyala, shafi na 228, ya ce walakin na qalamahu, sai dai biransa shiwa Ibn Taymiyya, suka yi bracket suka ce ani Shaykh al-Islam, yana nufin Ibn Taymiyya, sabaqahu bi ziyadati lafzati, ya riga shi, ma'ana ya sa shi yayi kuskuren rubuta as-sarawil. Biransa ya riga shi, ba na ba shi ya rubuta ba, biran ne ya riga shi, biran ne ya riga shi ya rubuta. Bai kula ba, biran sai ya wuf sai ya rubuta, ya riga shi. Bil hadisi bi ziyadati lafzati, ya ƙara masa wannan lafazi. Biro ne, laifin biro ne, sabaka ya riga shi ya rubuta. Fajalla man la yashu, girma girma ɗaukaka su tabbata ga wanda baya rabkanwa. To kenan dai shi yayin. Wa afallahu anhu, Allah kai masa afuwa. Raji sai suka ce duba al-ma'ajil wa fi ziyadatu bayan, duba ma'ajil zaka ga ƙarin bayani. Haka littafin ya tafi ai. Duk inda kora te kora sai su lamba ƙasa, sai ce mun ba shi amsa a ma'ajil, ko ma ka duba. Ina ma'ajil? Babu, ko a kasuwa ko a ɗabi. Na ga muku ga daidai na samu wani, sai da aka maya sau Gusau sau biyu kamin a samu photocopy na littafi, sau biyu, kuma ba a same shi ba ma sai da aka janye kafar wando, aka yi shirin kokawa ko dambe. Kun san haka za ka gansu kamar an fusata mutum za a yi dambe da shi, ya janye kafar wando, da ka gan shi kai ka ga cewa ka ga ɗan sababi. Sallama an kai yana huci kamar ka zage shi, sai dai in ya ga waɗannan 'yan sufofin, waɗanda ma'aiki yake wala ta'rifannahum bisimihum. To saboda haka sai suka ce a duba ziyadatu bayani. Haka za ɗalibatu salafiya min alqari an yuraji hadha alkitabi alghayr almatbu'i albattata. Suka ce a koma a duba littafin da sun san ba a ma buga shi ba, balle ai maganar samunsa. Wa duna isharatin ila zalika, ba kuma ai ishara ga cewa ba a buga ba. An nuna ma tafi ka je ka duba, yana nan a kasuwa ko a labirari. Lakinna ni kama zakartu, sai dai kamar da na faɗa muku a baya, istada'atu bi haulillahi alhusul ala nuskhatin matbu'atin bil hasubi yadawiyya. Na samu ikon mallakar wannan littafi nuskha ta hannu. Wa bi fadli zalika, albarkar wannan kwafi, tamakkantu min muraja'atil ma'ajil, na samu ikon in duba ma'ajil ɗin da aka ce bayani na cikin ma'ajil. To ga ma'ajil hannuna, ba'adal haiti wal hat, an je an mun safararsa an kawo shi, walillahi alhamdu. Da haka ni ban da wannan matsalar. Kama ɗalabu yadda suka ce a duba, don haka fa ta'alau ma'i, ku zo mu tafi mu duba. Linulqi bin nazar ila ziyadati allati qalu inna mawjuda hunaka, mu duba ƙarin da suka ce yana cikin ma'ajil, kuma zo mu duba ƙarin bayanin da suka ce akan waccan magana da aka ce albiro ne ya riga shi ya rubuta, wani ƙarin bayani ne a ma'ajil. Wa ilaikum naswa bi ainiha wa mainiha, ga nassin ƙarin da yake cikin ma'ajil din kwabo da kwabo a fasali mai zuwa da sunan Difa'u Salafiya an Taribi Ibn Taymiyyah lil Hadis. Fasali ne. A ina zaton masu tsohon ɗabi za su dinga gyaggyara wasu abubuwan. Kuna akwai masu tsohon ɗabi? Akwai da wannan bayanan a ciki? To sunan fasalin ma akwai a tsohon ɗabi? To alhamdulillah.
A fasali zai mana bayani kan yadda 'yan salafiya suka ba wa Ibnu Taymiyyah kariya a kan sauyawa annabi hadisi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zan iya yadda suka ce sabqul kalami ko sabqul menene ko ma me ya faru na uzuri. Yau da ta tabbata uzurin gaskiya ne. A'a, in ka bi Ibnu Taymiyyah zaka ga ɗabi'arsa ce. Yanzu ya sauya hadisi ko lafazin ko ya ƙara ko ya rage dan ya cimma manufa. Ƙwarai, babi zai zo akan haka. Duk gaddama ka zaka san ɗabi'a ce, ba kuskure ba ne. Ya kora hadisi ya je a inda baya son sa, ya matsa ya tabbatar da shi a inda yake buƙatarsa. Ya ɗauko maudu'in hadisi ya ce na Bukhari da Muslim. Na Bukhari da Muslim ya ce ƙarya ne, bai da ko isnadi, wanda ya ce na da isnadi Allah ka tsine mai. Zaka ba wani uzuri in dai za a zaɓi cikin biyu ɗaya, ko sunnan nan a bata kimanta, ko a zaɓi Ibnu Taymiyyah a watsi da sunna, babu wani zaɓi bayan wannan. Amma Allah ba kuskure yake ba, ɗabi'arsa ce cike da littattafansa. Abin da nake jiye musu, idan suka yadda da sama-saman nan da aka yi, abin zai iya buƙatuwa zuwa ga a sa rariya a tace littafan nan. Littafin Ibn Taymiyyah da nake da shi ba na jin cikinsu akwai wanda ya mallaka. Ƙwarai, ba na zaton akwai wani dalili. Ai da yawa maganganun da ni nake faɗa su tafi neman littafin. Shi yasa na faɗa su ɗau ihu yanzu ka daina. Ni a guna mai sauƙi ne. Idan suka tasan ma rushe sunna da kare ƙarya wadda ita ce Ibn Taymiyyah, sai mu zube ban ƙwarya. Ta fannin nasa ga sun wallahi ɗabi'arsa ce. Kuma wallahi duk radda ne wannan rubutun kar su ga laifi na, dan inda ƙasa da zero sai ya koma haka. Kuma ba na son ta kai mu ga yanzu watakila 100 akwai raguwar 10 ko 15. Amma in aka yi wannan taciyar, to billahi azimu ƙasa da zero zai koma. Na fuskanci wato game da maganar istishhadi bai da amana ko misƙala zarat. Kuma don haka mabiyansa suka zama haka. Misdaƙiya istishhadi bata dame su ba. A aya za a yi galaba. Allah kai mana sutura. A shafi na 177 cikin ma'ajil magana ta zo, sai suka ce ƙauluhu, faɗinsa shiwa sahibu tahalil. To in kun ji sun ce sahibu tahalil, ma'ana wani Abdul Jabbar kenan, shine sunana sahibu tahalil. Eh, sunan yayi, kwa iya sashi a cikin laƙuba ma. A to ai za naɗi ne da wal fadlu ma shaidat bil adam. Me tahalil? Tantance al'amura, a faɗe su bisa tantance, ma'abocin tantancewa. Haka suka su suka samu wannan sahibu tahalil. Amin, saboda baki amin amin. Idan kenan fal qawlu bi wujudi tabdilin li hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam fi kitab Ibn Taymiyyah laysa kaziban wadiyan alayhi min mubtada kama qalu fil bidaya. Kuna jin wannan? Suka ce abin da na faɗa a tahalil, na ce izan ashe kenan fal qawlu bi wujudi tabdilin li hadisin nabi, cewa an samu hadisin annabi da aka sauya shi sallallahu alaihi wasallama a littafin Ibn Taymiyyah, ba ƙarya ba ce, ba ƙage ba ne daga 'yan bid'a kamar yadda 'yan salafiya suka yi da'awa. To wannan jumla ta ce a ina? A tahalil. Suka kawo ta don su yi raddinta a ina? A ma'ajil. To an raddu ga raddin, sai suka ce an raddu raddi, mana za a yi min raddin wannan jumla cewa akwai hadisin annabi da Ibn Taymiyyah canja shi, suka ce ƙarya ne, ƙage ne na 'yan bida. Ni kuma ce ashe kenan ba ƙarya ba ne, ba ƙage ba ne, dan da kanku kun yadda cewa shi ne yayi. Sai suka ce to ga raddi, balil amru ma zala ala ma zakarna. A'a, abin yana nan yadda muka faɗa, ƙarya ne, Ibn Taymiyyah bai sauya hadisi ba, 'yan bid'a ne suka yi mai ƙarya. Ma'ana ni kenan Li'annaka, domin cewa kai nasabtahu ila shakhsiyyat Ibn Taymiyyah, ka nasabta Ibn Taymiyyah wannan tahrifin, sauya hadisin da aka yi. Wa anta la tastati an tusbita zalika ala wajhi al-yaqin, baka isa kuma ka tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ne yayi wannan bisa fuskar yaqini, cewa tabbas shi yayi ba, baka isa ba. Bal anta muta'annitun, eh, kai dai mai ƙura ne. Tatabba'u auratul muslimin, to larabcin dai na rubuta yadda suka rubuta, kana bibiyar auren musulmi ne. Wa qad sa anu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma inganta daga annabi tsira da aminci tabbata gare shi da alayensa, man yattabi aurata akhi yattabi'u Allahu auratahu hatta yufdiya walau fi jawfi baiti. Wai dan salafiya ke magana bin al'auran mutane, subhanallah. Wai annabi alaihi salamu ya ce wanda duk ya bibiyi al'aurar dan uwansa, Allah zai bibiyi al'aurar sa ya kunyata shi ko da ƙuryar ɗakin sa ne. Wa qala Sheikh Usman, abin da ya rage kawai su fara kiran madad. Ai Shehu Usman ma ya faɗa a muqaddima Iya Sunna, ya ce wal mu'minu yaltamisul ma'azira wal munafiqu yattabi'ul uyuba. In ji bai dan salafiya ki ice haji wannan. Mumini yana neman uzurai da zai wa musulmi. In an yi ba daidai ba tunani yake aibata, tunani ya zai ma uzuri ya tsara alfarmarka yake duka ya duka ko bai ba. Dan nan sun rushe fa salafiyar, ba wani abu ne ma'anar salafiyar bibiyar al'auran musulmi da nasabta su ga bata da nasabta wa kansu shiriya, wannan shine salafiya. Yau kuma gashi na cewa wannan sifa ce ta munafikai. Duka ya duka ko bai ba. Ɗabi'ar mumini ya ga aibi ya suturta, ɗabi'ar munafiki ya ga aibi ya yaɗa. Dan Allah nan ba su rushe salafiya ba. Da salafiya sun imani da wannan maganar za a zo ana rigimar da ake yau. Ca nake aikin su kenan. Allah kai mana sutura. Suka ci gaba da cewa an tabi nafsika taqulu, kai da kanka kana cewa wa idza kana sammata kaziban idda ala shaykh al-islam wa harrafa alayhi adu sunayn imma atba'uhu allazina nasakhu al-kitab aw jahalatu muqallidi allazina daba'uhu lahu wa laysa adawul mubtadi'ati kama za'am. Suka ce kai da kanka kana cewa idan an sami wani wanda ya akwai wani makaryaci wanda ya yi wa shehul Islami da'awar idda ala shehul Islami, ya yi da'awar cewa shehul Islami wa harrafa alai ya hada asnani, ya masa iddi'ai ko ya sauya masa ɗayan mutum biyu ne ya iddi'a'in nan ko ya sauya. Ka ce ko dai mabiyansa waɗanda suka kwafi littafin ko jahilan mabiyansa da suka buga littafin. Walaysa ada'ul mubtadi'ati kama za'am, ba maƙiyansa 'yan bid'a ba kamar yadda suka riya. Aqulu salafiya sai suka ce to a nan muke ce ma ar-rajulu, shi wannan mutum ma'ana sahibu tahlil, mabocin tantancewa, ya arifa hadha kullahu, ya san duk wannan maganar, wa ma zalika ta'ama anu, tare da haka yake kau da kai, wayar mi shekha mubasharatan yake jifan shehu. Kun ga an koma kala shehu? Na gaya musu in duka ya duka fa su ne kala shehu, mu ne kalar nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne yan kala shehu. Wala Allah rajula taraja lima qala, to ku ya haƙuri da larabcin, ina ciro shi yadda ya zo. Wataƙila shi wannan mutum taraja lima qala, taraja'a lima qala wa narju lahu zalika, wataƙila ya koma da baya, ma'ana ya bar wannan maganar da ya faɗa, muna fatan haka. To bari mu ƙyale, ba wannan ne rigimar mu da su ba. Larabci dai gashi an yi, kuma na san masana larabcin nan za su duba kuma za su yi hukunci. Na yi imani in za a ɗauki littafin nan nasu a kai shi gun malamansu A zare maddar da muka yi magana a ban larabcin kawai. Ba su san wannan ɗan ɗariƙa ba ne, waɗannan 'yan salafiya ne ɗalibanmu. Ɗau littafin Sahibu Tali da irin larabcin ne da na 'yan salafiyar da aka je aka ɓata kuɗi a kansu, wanda ko ba karatu kake ba dai a cikin laraban kake rayu, wannan zai taimaka maka koyi yaran. A kai jami'ar Ummul Qura ko Jami'atul Islam na salafiya da suke Saudiya, a ce su tantance a larabcin da yake cikin littafi da na ɗalibansu, amma ba tare da sun san wannan nawan na ɗan bid'a ba ne, wannan nasun na 'yan salafiya ba ne, don ba za su yi adalci ban sun san wannan. A'a, kurman baki ne kawai, larabcin ake son siwa maki da kun tausaya musu. Wannan mu aje maganar madda arabiyar kanta da suka zo suna raina hankalin mutane, sai ƙaƙalan banza larabcin arziki ba sa iya rubutawa. Tun da me za mu zo a ga wajen naƙadi za ku gani irin daktocin da suke gadara da su da suka yi muraji'ar littafin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za a iya mujalladi guda a naƙadin wannan littafin kawai ta fuskar Arabiya, a Arabiya kawai. Ya kamata mutanen nan su bar mutane su sha ruwa. Ku karatun nan ba ku yi shi ba, ba ku san shi ba, arabiyar kanta ba ku iya ta ba. Ku zo ku rantse al'umma ba daidai suke ba, ku raba kan mutane kawai don ku yi sana'a, amma ba su ne da laifi ba. La yastaqimu dhillu wal udu awaju. Saudiya, Saudiya da ta hargitsa annabi al'umma. Amma in mun dawo kuma an bar taɓarawa, an bi ta mabisau, ita ma laifin nata bai kai na gwamnatocinmu ba. Ai talaucin namu bai kai nan ba. Su yanzu ƙasarsu ko dala'ilu baka isa ka shiga da shi ba. Don me? Suna cewa zai saba wa abin da suke kai, zai kawo musu rabuwar kai. Za su ƙwace salatin annabi ne, ba aƙida daga farko har ƙarshe. Salatin Allahumma salli ala ala su ce ba su ba akan wannan ƙasar su ta ginu ba. Za a ƙwace shi, a zazzage shi, a duk da an ce yanzu sai sun sassauta, amma dai an shekaru a haka, kuma sassaucin ba tabbas. Balle ba su ganka da alburda ko ishiriniya. Alburda take cikin masallacin manzo Allah duk sun goge. An ga mu akwai yan tsirarin baituka da suka rage, amma da gaba ɗaya aka rubuce ta ai alburda. To inda gwamnati take da laifi, mu dan me suke ɗebo fitina suna kawo mana a daidai lokacin da su sun tsara bodar ƙasarsu? Duk da ka zo da littafi sai an duba an gaba zai jawo matsala a cikin ƙasa ba. Mu ba su ɗauko littafai su kawo mana ba, ‘yan ƙasar suke ɗiba su koyo musu fitinan nan, su dawo da su su hargitsa al'umma. Gwamnati kuma take sa hannu ta ba da su a tafi da su, ta sa hannu ta karɓe su ta dawo da su, ta ma sa su a gaba-gaba. Ba a taɓa jin fitinar addini ba su ne suka kunna ta ba. Kafin su zo duk saɓanin da za a yi sai dai ya zama na wani abu daban, amma na fahimta ba a taɓa sanin saɓanin fahimta a ƙasan nan ya raba masallaci ba. Saɓanin fahimta ya hana wani ya ci yankan wani, saɓanin fahimta ya raba aure, saɓanin fahimta ya hana wani amsa sallamar wani. Sai da salafiya suka zo. Yanzu wannan ba za ita gwamnati ba za ta dubi wannan matsalar ta ɗau mataki a kanta don a zauna lafiya a ƙasa ba? Ƙasa da ta yadda kowa ya fahimtarsa, ba ta yadda da fahimtar da za ta kawo saɓani da rikici da gaba a cikin al'umma ba. Haka ne? Su kuma tsarin addininsu dole sai ka yi rigima da wanda baya aƙidarka. In baka yaka ba sun ce kai ma ɗan jabu ne. Ya kamata gwamnati ta ƙyala wannan abun?
In da ana ga faɗa muke, na ɗauko kundin sharrin nan na buɗe, zuwa yau ba malami ɗaya da ya tari ya ce na yi ƙarya a gu ɗaya. In kuma an yi to bata zo kunni na ba. A ji irin miyagun maganganun da suka rubuta a kundin nan, suke ɗiban 'ya'yan musulmi su koya musu su dawo da su. Ya kamata a bar wannan? A shekarar da na yi wannan karatun na fito da wannan ɓarnar, a shekarar suka zo ga taron da ba su taɓa irinsa ba Afirka, a Najeriya. Suka samu karɓa a gwamnatance da wata ƙungiya ba ta taɓa samun irinta a gwamnatance ba. Wanda duk abin da ake yin nan a Sambisa na fito da shi ga a inda suka koya, kuma shi ne tukuicin da aka yi min na fito da wannan maganganu. Gayyato su suka yi taron Afirka, aka ba su presidential reception. Ba a taɓa wata ƙungiyar addini da sunan addini inda musulunci ne, sai dai Fafaroma, ana yi wa Kirista in Fafaroma zai zo, amma ko Shehul Azhar ba a yi mai wannan ba. Suka yi taron su na Afirka a wannan shekarar. Da ko ba komai dai ga abin da yake faruwa, dubunnan ɗaruruwa da suka mutu a sakamakon abin da ya zo cikin Addurar Saniya da ire-irensa. Ƙarya suke su ce wai ba ruwansu da su. In ba ruwanku da su, me alaƙa ku da littafan da aka ɗaɗɗaga aka nuna? Ba ruwanku da su? Su faɗa in sun isa. Ba ruwanku da Muhammad bin Abdul Wahab? Cewa nake maganganun nan din nasa ne? Ba ruwansu da wannan littafi, ba ruwansu da marubutansa. Littafin da Bin Baz shi yake magariba zuwa isha shi yake koyarwa, shi da kansa ake ja masa yana sharhinsa. Shi ne Addarsul Yaumi, ko yana daga cikin muhimman littafai na Addarsul Yaumi na Ibn Baz. Ku ce ba ruwanku, in ba ruwanku ku tabbata a aikace. Faɗa mana matsayin Bin Abdulwahab tukun. Ku faɗa wa duniya ba ruwanku da shi, ku yadda ɓatan nan nasa ne, kuma mujahidan Sambisa muridansa ne. Amma kuna ce ma Sheikh Muhammad Mujaddid al-Mujaddidul Akbar, kuma abin da ya haifar kuna cewa ba ruwanku da shi, rainin hankali ne. Kan mu tafi da nisa, ga Bin Baz ya fi ku sanin littafin nan, ya fi ku sanin abin da yake ciki. In wannan abu da yake littafin nan ba wahabiyanci ba ne, ba salafiyanci ba ne, me ya haɗa Bin Baz da littafin yake koyar da shi? Yaumiyan bainal magharib wal isha yake biyawa mutane shi a rayuwarsa. A fito da waɗannan abubuwa, maimakon a sa a duban tsanaki, a dubi maganan nan dan tsaro na ƙasa da ya fi komai wahala yanzu a ƙasa ya gagara, aka fito da bakin zaren abin duk da ake a Sambisan nan ga daga inda ya fita. A tsaya a gani ya za a bullo abin, a zauna da konsil nasu a kira shi. Mun ji mamutun da sun ɗauka ba mu isa ba, to mu ka a neme mu, mu ba da guraren su zo mu jajja layi, su samu wanda suka yi larabci a jami'ansu a zauna da shi ya faɗi matsayin wannan maganganun. Ku ɗan ji daga gunsu tukun kafin ku ba su reception a mataki na federal government da ba a taɓa wata ƙungiya da sunan musulunci tun da aka kafa Najeriya illa abin da aka yi wa Turki. Ko Shehul Azhar ba a yi masa haka ba. A shekarar da ta tabbata mun fito da constitution nasu, duk abin da ake yin nan na dage-dage da rawuka da lafiyar al'umma su suka koya shi. Ga littafi kwabo da kwabo, duk abin da ake sai na fito da shi. An yi ko ba yi ba? Duk mamaki kuka dinga yi ina fito da gurare. Duk abin da mutanen nan suke faɗa, saboda su ne tuwon tishe, an kai sojoji an jibge musu, waɗanda suka koya musu kuma an tafi an je da badujala da begilan Ana bugawa an musu karɓa presidential reception. An yi adalci? Su 'yan Sambisa saboda kawai talakawa ne, 'yan talakawa. Ya kamata yadda aka busa wa Turki begilan, aka buga mai badujala, su ma a busa musu, a buga musu, shine adalci. Hasali ma su ne aula da a bugawa, domin me? Su dahiya ne, waɗancan koya musu suka yi. Ba yadda za a yi Turki ya zo a yi masa begilan, a buga masa badujala, sannan a je Sambisa ana kashe waɗanda ya koyawa, kuma a ce ana adalci. Maganganun nan duk wallahi kuma kaɗan na fito muku da su. Duk abin nan da akai suke kakkashe jama'a na fito ko ina ce a kashe, aka yake a littafin ku. Kai ce akwai inda suka ce in ma ka zauna a garin da waɗanda ba muwahhidai ba ne, ya zama na daga inda kake ana ba zaman unguwa guda ka haɗa unguwa da su, ba zaman gari ba, ina maganar gari, ba gari ba, ba unguwa ba, kwai makotaka da waɗanda suke kira mushrikai. Gidajensu na can tsibirin, kai naka yana nan, in dai kana iya hango hasken fitilar gidajen, jininka ya halatta. In dare suka kunna fitila ana iya ganowa daga gidanka, a zo a kashe ka kawai, jininka ya halatta. Yana fa littafin nan, Bin Baz yana koya almajiransu, ‘ya'yan musulmi da ake kaiwa daga duniya, yana koya musu wannan fahimtar. Kuma a zo ana wannan abu a ce a'a tsira suka yi rana tsaka, to ya koya musu, a ina suka koya? Miskinai. Kuma ca nake su ma suna ta ƙoƙarin fito da abin nan a fili ƙarara. Da ƙarshe da suka ga kawai bindigogin nan ake haskawa, suka zo suna ɗebo littafan su shirke. Kuma sun kyauta. Ah, to ai in za a yaƙin a yaƙa du, a yaƙa da su da wanda suka koya musu. Za ce ba a yaƙe su su kaɗai, wannan zalunci. Da ƙarshe da suka ga in sun shirge littafan masalli meri ne mil asfara, sai sun buɗa, in wuta za su cinna ma su karanta gun, su ce Shehu wane ne, ba a taɓa ji sun ce Imamu Maliku ne ce ba, ba su taɓa cewa Abu Hanifa ne ce ba. Suna buɗe baki an san waɗanda suke kira. Suna buɗe baki za su ce Shehu wani, a buɗe littafin Shehu wani a karanta wannan abin yadda suka faɗa haka ya ce ai. Su yi, a je a buɗe musu wuta. Shi kuma ya zo a kai shi Hilton, shugaban ƙasa ya karɓi bakuncinsa. An yi adalci? Idan ba za ku haɗa mu da su mu zauna ba, mu nunnuna muku gun, ya ku jami'an tsaro. Ku samu wanda suka san larabci, a zauna da su, su yi bayanin matsayin wannan maganganun a gunsu. In sun kafirta da maganganun nan, sun musa su, sun kafirta masu su, ku taimaka ku gaya mana, a yau mana tape recording na abin. Mu za mu yi muku maganin su a gari. Ku ba mu muryarsu suna musa wannan abin. Ku ba mu muryarsu suna ƙaryata malamin da ya maganar. Ba mutan Sambisa za su farma ba, littattafan da za mu ba ku da sunan malaman, mu ja layi da jan biro. Su musa maganganun, su ƙaryata malaman, su barranta daga su, ku ba mu tape recording mu muku maganin su. Amma aka kiyaye, da haka aka ci gaba da kuma fitina za a ci gaba da yi, ku kashe waɗancan, su yaya wasu su dawo muku da su. Matsala ba a waɗannan ba ne, a masu koya musu ne. Su ma masu koya ma ba a su ba ne, a littattafan na magabatansu da suka bari wannan sharrin yake. Wanda ya ce ba haka ba ya zo mu zauna. In akwai wani littafi na malaman al'ummar musulmi da yake ɗauke da wannan ta'addancin, fito min da shi. Da haka ba Maliki bai san wannan abu ba, za ka taɓa jin ba Maliki. Ba Shafi'i bai san wannan abu ba, za ka ji ba Shafi'i ba. Hanafi bai san wannan abu ba, za ka ji ba. Dan a littafansa babu, malamansa ba su rubuta ba, malamansa ba su koya masa ba, da haka baya aikatawa. Amma wannan abu da ake a Sambisa a rubuce ki a littattafai. Kuma gwamnati ce ta ɗaura gindi ake kai 'ya'yan musulmi ana koya musu, suna dawowa suna cewa sun zo su jaddada sunna, su yaƙi da mushrikai. A da sun tsaya iya carbi ne da 'yan maulidi.
Abin da yanzu ya shigar da gwamnati da suka ƙara da 'yan boko shikenan. Amma gididdiban nan shekara nawa sun mana mu? Me ya shigar da gwamnati yanzu? Saboda sun ƙara da 'yan boko. Amma da haram haram din ta tsaya ne, maulidi haram, tawassuli haram, kama kafa da annabi haram haram, amma ana cewa Boko Haram ta suka ce ba su san magana ba. Ashe ba daɗi ake wasu kuka haɗa kai da su suna ta yi. Ku ɗibi grant na jama'a ku ba su, za a yi wa'azin ƙasa ku danna musu kuɗi, za a gina makaranta ta kafirta mutane ku ba su fili, za a yi lancin ku ba da kaso mafi tsoka. Duk alfarma da ake da sunan addini a gwamnati su suke kakkarɓe ta, a hannunsu take karewa. Sai yanzu da suka ce addinin naku haramun ne, sannan ku gane ashe mutanen banza ne. Kuma abin takaici har yanzu da suke cewa Boko Haram ɗin fa a gwamnatance fa su ne mutane. Ai biyu suka rabu, akwai masu kan bindiga, akwai masu kan gemu. Su wasu suna daji suna wuta, wasu kuma suna nan a cikin al'umma, su kuma suke yaye masu tafiya dajin. Magana ce ta gaskiya, da ƙinta sai me? Da haka ya jama'a, ina ganin ma mu kwana a nan, in Allah ya kai mu ai sai mu tashi kan sun maƙalati salafiya ko? Eh, sai mu tashi a nan. Ar-raddu ko? Na. Eh, ƙwarai kuwa, fita kam ai dama a sharaɗi ya zama na ran Alhamis ake magana, majalisin rawiya da za a yi a yanka ba aka samu ruwan sama ba a yi ba. Inda Allah ya ara mana ranar, ai dole da yan kaban nan za a sai zama duk sauran wuraren sun tura sati ɗaiɗai. In haka ta kuma faruwa ma a gaba ka za a yi. Eh, in dai ba a riga an yi ba, ruwa ya zo ya hana a yi, to kuma waɗannan suna bin bashi, za a fara yi da su sannan a ci gaba kuma da sauran. Da haka duk waɗanda suke da jadawali ya canja, ina fata an ji ni, jadawali ya canja daga satin da aka kake kai da ƙarin sati ɗaya. In Allah ya bar mana yanayin har aka zo kanka, in ruwa ya kuma samuwa ba a yi ba, to za sati ɗaya ta kuma ƙaruwa, wanda sai ya daɗa tura da don inda ba a yi ba nan za mu je mu yi har mu kammala da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Eh, hujjajin maskuba ai an rubuta shi ma, buga shi kawai za a yi. A littafin da wanda ke tuna min littafin da nace zan yi kan yin addu'a bayan sallah liman da mamu, nace ana rubuta ma shi kawai ɗan gyare-gyare ne kaɗan za a yi a buga. Eh, to za ka ga da zikiri, to ba laifi, wannan za mu shigar da shi a cikin zikiri, a babin zikiri, a nau'o'in zikiri za a shigar da shi na. To muna maraba da hidimasta Malam Baba Ƙarami da kuma zumuncinsa. Wato Malam Baba Ƙarami yana daga cikin irin ‘yan uwan tijjanawa. Eh, abu Baƙadire ne? Malam Baba kai Baƙadire ne? To addini na sai ba Tijjani ne. Zuwa yadda ‘ya'yansa zan ba su Ƙadiriya, ni kuma duk daɗewar da muka yi da shi yana ce ba Tijjani. Kallon ba Tijjani nake masa. To kun ga irin abin da yake tabbata muku wanda suke zaton faɗa nake a baki. Ba ruwa na nan ba ƙadiri nan ba Tijjani suke zaton yadda su ba a gunsu ba ɗaya ba ne, suke tan nima ƙarya nake. Siyasa ce a baki. To ga Malam Baba, shekarun da ne da saninsa suna da mugun yawa. Sai yanzu na san baƙadiri. Saboda ba cikin jadawali na, babu a cikin ƙamusi na, eh, wannan baƙadiri ne, wannan batijjani ne.
Iya kallon da nake wa Malam Baba, ina kallonsa a matsayin Batijjani. Kuma kwanaki ma akwai sirikinsa da ya auri yarsa, shi yake gaya min Bakadiri ne, wanda shi sirikinsa da ya ba ya, hatta rubutun da na yi ma na Iya'ul Aqida yana cikin wanda suka zo suka nemi na yi. A guna a Batijjani yake. Na yi rubutun a guna Batijjani ne wa. Na ambace shi a littafin a guna Batijjani na ambata. Sai da hira ta haɗa ni da shi ina cewa to ai ka gani, nake faɗa mai sirikin nasa a matsayin Batijjani, sai ce a'a Bakadire ne. Haka muka yi da kai ko Malam Baba? Na ce yanzu Malam Baba na bata ce wallahi Bakadire ne. To masu zaton faɗa nake, Allah yana gaskata ni yau da gobe. Na shi yanzu yana zaune shekaru aru aru ne wallahi na ci Batijjani. Kuma ban jin ya taɓa ganin wata alama da take nuna masa cewa shi Batijjani ne a guna. Ban kuma san ba Batijjanin ba ne ma sai yanzu. Da irin zaman da muka yi lafiya da shi, ba tsangwama, ba tsana, ba ƙiyayya, ba gaba, ba tallan shigotawa. A guna duk da Batijjani nake mu'amala. Allah dan ya fito da wannan hakikar sai ya sa ni yanzu ya zo da ‘ya'yansa ba su Ƙadiriya, na ga in faɗa wa duniya fa Batijjani ne. Sai kuma ake ce min ba Batijjani ba ne, ba ƙadire ne. To wallahi in dai dan Allah kake ɗariƙa, haka ya kamata ka yi ta. Ni ina jin haushin ma mai zuwa za mu gaisa ce ni Batijjanin ce, abin mamaki. To me kake so kana son wato in kwanda sanin haka kar ta fito nan gaba ka samu matsala da ni. Haka nake ji a raina. Ba na son ma mutum zai zo guna ya ce ai ni Batijjani ne. Kai Tijjaniyar ka kanka tsaye. Ni a guna wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi. Ni a guna wanda yake yi don Allah shi ne mutum. Akwai ƙadirawan da za su nemi shara ta zan ce su fita daga Ƙadiriya. Allah ɓata lokacin su suke, ba abin da ya haɗa su da ita sai sunan kawai. Kwata-kwata ma ba su fahimci me ita ba. Amma ba za su yadda gaskiya nake faɗa musu ba sai sun mutu. Wallahi ba Ƙadiriya suke ba, ɓata lokacin su kawai suke, jam'iyya suke ta siyasa. Da za su fita su yi harkar su kawai su yi addinin su, ba wannan bajan yafi. Haka ne babu ruwana da wani maganar sunan da kake amsa. In Ƙadiriya kake ta siyasanci, aikin banza kake. Gwamma a guna Batijjani sahihi da Baƙadire da ifi. Kuma da ai Ƙadiriya ta siyasa, gwamma duk duniya a koma Tijjaniya sahihiya. Wannan shi ya jawo amin sadda nake na shiga cikin ayarin 'yan Tijjaniya a satin nan, wani ya kawo min ziyara daga Jalingo, ya ce shi sai a kwanan nan ya samu ma karatuttukan na rigiman nan tawa da 'yan Tijjani. Suka yi ta mamaki a gidansu, yanzu dama Fulani ne, auren sassa irin ta Fulani yake yi, abin dariya. Wai dama yanzu shi Abdul Jabbar ba Batijjani ba ne? Su ba su taɓa sani a Batijjani suka ɗauki ni. Saboda iya karatuttuka na wannan ba su samu na fitintunu na saɓanin da aka yi. Kuma a karatu na ba wani abu da yake nuna ga ɗariƙar da yake yi mai karatun nan, wanda da yake hasali ina magana ne da yaren duk waɗanda suka gayyace ni, wanda na san za su fi so. Ya zama na kuma mafi yawa Tijjana suke kira na. In na tashi misali ma ba na faɗa ko shi Abdulkadir ɗin. Musamman don kaucewa gudun kar 'yan siyasar ɗariƙa su zaci tallan Abdulkadir nake, radiyallahu anhu wa rahimahu. Ina sa in je da zuciya a wanke, in baro ta a wanke. Batijjani ne kai in faɗi shi Tijjani in baka misali da shi in tawata. Haka za a samu karatuttuka na baya mafi yawa. Wai dan masu zaton faɗa ce a baki su sani, a zuciyar daban-daban ce. Wataƙil kai ba ka taɓa sarrafa zuciyarka ta karɓi wannan ba. Ni kuma a guna da in zama yadda kake gwamma kan ɗariƙa.
In dai wannan ɗariƙar da wasu suke ci ta bajo da siyasa, wallahi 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 ya fi mun sauƙi kar in yi ta, dan na san wahalar banza ce. Da haka alhamdulillah, na ji daɗin wannan ƙarin bayani da na samu yau, domin ya daɗa ni kaina na daɗa yaƙini cewa malam baba da muke tare shekaru masu yawa a watijja ne na ɗauke shi, kuma yanzu ce ba ƙadiri ne, Allah shi ne shaida, ba ni jin zai ƙaru da maki ɗaya akan yadda yake kafin a sadda ya shigo nan a batijja ne. Yanzu da na ji ba ƙadiri ne, ba ni jin akwai wani abu na maki ɗaya da zai ƙaru don yanzu na ji batijja ne, a na ji ba ƙadiri ne, in ƙara ma wani maki. Domin dama inda zan aje shi a yana ba ƙadiran nan na aje shi a yana batijjana. Balle yanzu dan naji yana batijjane a an ce ba ƙadiri, ɗauko shi daga wannan ajin mai promotion. Allah ka samu ci gaba da yi danka. Allah ka samu ci gaba da yi danka saboda girman makin Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna da ziyara daga Sokoto, suwaye? Ya sunan? Malam Jabir. Wajen su Malam Alkasim ne? To maraba da Malam Jabir, ka zo lafiya, Allah ya maida ka lafiya, Allah ya bada lada. Na'am, na'am. Malam, muna addu'a ga Malam Muawiya Baba Yaro, an ce bai da lafiya, Allah ya bashi sauƙi, Allah ya bashi lafiya. Na'am. Yana da filin ne? Muna addu'a ga ɗaya daga cikin 'yan makaranta da yake da fili, yana son zai gina masallacin Juma'a, zai gina shi ya danka shi a hannun mu, a hannun Ashabul Kahfi. To na ga hadari jama'a, gwamman bari mu takaita. Wa? Muna addu'a ga Sagir Isma'ila Zango da Allah ya yi mahaifiyarsa rasuwa, Allah ya ji kanta da gafara. Masu karɓar ɗariƙa ‘ya'yan Malam Baba su rufa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. To bari yanzu an fita can sai mu gaisa. Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababil zama na 37 kenan kuka saurara daga bakin Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi war Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, Amirul Waizina wa Zurul Hadarataini, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jaishi da ke wannan gida na Darul Qadiriyya Riyadul Janna da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 30 ga watan 7 shekara ta 2017. Na jarin layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi ma shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa a unguwar Tudun Yola Jetpo Daurawa Furnitures. Ma haɗa zama na gaba.
Gashi na taho kasida zan yi, shi baka sai da Allah ta yi.
Ya rabbana salati ninka ga wanda na fi so har raina, almukutar babin lahi, wannan da dan shi kai ruhina, annabi mai Maka da Madina, manzan mu mai hani ayyabarna, wanda ya so ka manzan Allah, a lahira ba za ya yi shayi.
Cuce ka, wallahi nare za su saka ka. Na gaida Sayyidi Umar, Usman, Abubakar, Aliyu masoyi. Shi baka sai da Allah ta yi. Ku zo mu gaida Shek Abdul Qadir, uba ga dukkanin kadirawa. Labbaika ya wali Ahmad Tijjani, garkuwa ga Tijjanawa. Jinjina ina ƙarawa, shehi mai garin Sakkwatawa. Har da Shehi Nasir Alkabari ne babban ka bana shayi. Shi baka sai da Allah ta yi.
Ku taho mu je Ashabul Kahfi gun Amir wa izina, cibiyar da ta yi suna kan kara annabin mu duk ƙarnina, ita ce take hana barna, godiya gurin sarki na, da ya sa na gane Maulana, ban tsaya ina ta bulayi.
Shi baka sai da Allah ta yi.
Na gaida garkuwar sufaye, maulanmu mai yawan sunaye, a ce da kai Amir Wa'izina, labbai ka maganin wawaye, shehiya mai kyan halaye, duk wanda ya yi mata waye, a tausaya wa wannan shine, domin kwa ya fice daga layi.
Shi baka sai da Allah ta yi.
Labbaika ya uban ɗakina, har yanzu kai kake haskawa. Duk wanda kai wa raddi sau ɗai, har abada ba zai dawowa. Maulan mu in yayo musu tsawa, kaga maza suna darewa. Wallahi sun riga sun gane, kawai neman abinci suke yi.
Shi baka sai da Allah ta yi. Maulaya Shehi Abdul Jabbar, shi baka sai ta Allah ta yi. Ai idan ana batun iliminka, ai makiyanka ma shaida ne, abunka za su ɗauki karatu, su ce wa jahilai ƙarya ne, yanzu kusan da mun gaggane, ku lamarin ku ba Allah ne. Shi yasa kuke ja ai da gwanin mu sai ku je kuna ta bulayi. Shi baka sai ta Allah ta yi.
Maulaya Shehi Abdul Jabbar, wallahi ni kana burge ni. Zancen ka ko da yaushe nuni, a zo a tsarkake addini, a fidda dukkanin wani rauni, ai ladabi ga ɗan adana ni. Wallahi in mutum na san Allah yarda da kai ko shi ne zai yi.
Shi baka sai da Allah ta yi.
Labbaika ɗan Amirul Jaishi, aljanna mai dubu na masoya, agunka gaskiya ce zuryan baka shiri da kowace karya. Shehi maganin mara kunya, wanda duk ya zo ka shirya, mai takama da manzan Allah, shi baka sai ta Allah ta yi.
Shi baka sai da Allah ta yi. Ai shehi kai ka zam ahalin sunna ba irin faɗar wancan ba. Su kawai a baki take sunnar su aiki ba za su iya ba. Malamin mu baya gaba bai iya ci da addini ba. Jinjina nake ya maulana shi baka sai ta Allah ta yi. Shi baka
Ya Aliyu masoyi.
Shi baka sai ta Allah ta yi. Ai zikirai na manzan Allah dukkanin su sai ya zaro. Zaka gan shi halka ta yi halka, malaminmu ya haɗa taro. Jaruminmu baya tsoro, shi kaɗai yake fasa taro. Tambaya adilla kaji yadda masu gemu kan ga suka yi. Shi baka sai da Allah ta yi.
Ba dan da kai ba ya masanin Allah, da makiyan ga sun shafe mu. A da suna ta faman yin ihu, wallahi lokacin na damu. Maulanmu yanzu ya shirya mu, karya suke su zo su tare mu. Ba dai gaba gaba da gaba malam shi barka sai ta Allah ta yi.
Shi baka sai ta Allah ta yi. Roƙo nake ga sarki Allah ya daɗa garkuwa shehina, ya mai da sharrika ga magauta idan su kai dare ko rana. Ilahu amsa duk